Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da mu a cikin Zauren Hira na gidan rediyo da talabijin na duniya a kowace ranar Juma'a a irin wannan lokuta, in Allah ya yarda. Allah ya amince, ga mu tare da ku a wannan ɗakin magana wanda za mu gabatar da Zauren Hira. Zauren Hira mai kawo mutane don tattauna batutuwan da muka zo da su. Gabanin mu shiga cikin shirin, za mu je mu gaishe da malamai magada annabawa tare da sarakuna iyaye na ƙasa. Muna fatan alheri ga Majalisar Ceton Ƙasa ga baki ɗaya, musamman su kansu sojawa waɗanda suke ta gwagwarmaya a fagen daga. Muna musu fatan alheri, wanda suka rasu Allah ya ji kansu, al'umma su ma wanda suka rasu ko a rashin lafiya ko dai lokaci ya ƙare, su ma Allah ya gafarta musu. Musulmi, Allah ya taimake mu. Muna muku fatan alheri, muna muku barka da sallah, muna muku barka da sallah. Allah ya sa a azumin watan Ramadana mun yi mun ƙare lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yafe mu junanmu, mu yi haƙuri saboda rayuwa ba komai bace. Masu kallonmu da sauraronmu, za mu shiga cikin shirin a yanzu. Amma gabanin haka, muna fatan alheri ga dukkan masu kallon mu a nan birnin Yamai, da masu kallon mu a cikin ƙasa Nijar, da masu kallon mu a ƙasashen waje a ƙetare. Muna fatan za ku kashe kunne, ku saka ido don kallon wannan hira da aka sani da Zauren Hira. Malamai da suke a cikin ɗakin magana, muna nan tare da su, abokan aiki Idrisa Muhammad ne yake bisa kyamara, sai kuma Abdullahi Kimba yana bisa na'urori daban-daban tare da shi wanda aka ce masa Amadu Hamidu, shine directeur da program. Muna maka fatan alheri. Sai a nan ɗakin magana, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sallah ko barkanmu da shan ruwa. To muna fatan dai da aka azumta Allah ya sa mun yi nasara.
Amin.
Kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Muna neman afuwa da gafara na zamantakewa na rayuwa.
Allah ya gafarta mu duka.
Yawwa.
Allah ya muna gafara.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi. To masu kallonmu da sauraronmu, kun gani tare da abokan tattaunawanmu a yau a cikin Zauren Hira. Zan so kowa ya gabatar da kanshi kamar dai yadda muka saba, dan abin ya zama sauƙaƙe ga mai kallon mu ya ce, "A ashe wane ne ma, dama ina jin muryarsa." Alhaji, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana, musamman ma ni shugaba ne na sandika waɗanda na masu hito da kaya na ƙasashen waje, wanda muke so mu riƙa yin wannan aikin a nan ƙasar tamu, kuma mu zanki kai su ƙasashen waje muna sayarwa bayan mun biya buƙatun 'yan ƙasa. Kuma wato ina Chambre de Commerce, ni consulaire national ne, kuma consulaire régional ne da sunan Yamai. Kuma ina wata ƙungiya wadda ake ce ma FOP, wato ita kamar fédération ce ta organisation patronale, wato duka manya-manyan ƙungiyoyi na sandika, wato na manya-manyan kamfanoni da manya-manyan 'yan kasuwa, ni mai ma'ajin kuɗinta ne ƙarami.
Iko Allah.
Masha Allah.
Kuma can baya ka aje kuɗi
Can baya na aje kuɗin Chambre de Commerce shekara 8, kuma can baya na yi zama shari'a a tribunal na commerce shekara 6. Masha Allah.
Ina shugaban ƙungiya ADRODEP, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare hakkin ɗan adam. Kuma ina mataimakin haɗaɗɗen ƙungiyoyin farar hula na MNSP Inci. Haɗaɗɗen ƙungiyoyi ne wanda suke fafutuka da neman inci a nan jamhuriyar Nijar. To ni mataimakin shugaban wannan ƙungiya ne. Ina kuma shugaban haɗaɗɗen wata ƙungiyoyi da aka yi na 'yan Mali da 'yan Nijar da 'yan Burkina na yankin Sahel, wadda ake ce ma Ɗiya na Gari. Alliance des Dignes Fils du Sahel. A can baya ina kuma président na ƙungiyar 'yan shayi na ƙasa na Nijar gaba ɗaya, wadda ake ce ma Sibedika.
Na'am. To, Alhaji Dauda, baka aje kuɗi ba ke.
insha Allah,
Ina shugabancin wata ƙungiya ta farar hula wadda a turance ake ce ma Agir pour la sécurité alimentaire et nutritionnelle. Watakan ƙungiya ce wadda take fafutuka da sa ido bisa nazari matsaloli da ke da kwai bisa harkar cimaka, ko ta ɗan mutum ko ta busashe, yawan shi ko ƙaramcin shi da illar da yake iya aihowa zuwa ga lahiyar ɗan mutum ko ga busashe, da kuma matsalar da yake iya kawowa cikin ƙasa da kuwa. Cikin wannan fannin, bisa wannan hanya, Lokaci zuwa lokaci tare da sarusoshi na gwamnati wanda ke fafutuka da sa ido bisa wannan abubuwan na matsalar cimaka cikin ƙasa. Muna haɗuwa muna nazari bayan duk damana na ganin yaya ne damana ta ba da, adadin abin da aka samu, don saboda a sa kira ga gwamnati don ɗaukan matakan da ya kamata na gaugawa zuwa ga garuruwa da suke cikin karamta abinci ko suke cikin buƙata na gaugawa.
Masha Allah.
Daidai gwalgwado dai kaji da abin da nake faɗin.
Masha Allah. To, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji, abokanmu na zauren hira kowa ya gabatar da kansa. Za mu shiga a cikin shirin. Ni ma sunana Alhaji Abubakar Grambe, ni ne zan jagoranci wannan zauren hira a yau a wannan ɗakin magana na talabijin duniya. To, abin da za mu fara da shi a yau a cikin shirinmu na zauren hira, magana ce daɗaɗɗa tsohuwa waɗanda al'umma sun fi saninta, musamman da an kawo maganar mu so juna. Mu so juna yana iya ɗaukan zumunci, ɗan uwanci, ƙaunar juna, taimakon juna, kyautatawa, tausayi, yafiya da sauransu. To, yau za mu yi magana ne akan mu so junanmu. Abin da ya sa muka kawo wannan magana, a lissafi da ƙididdiga sai muka ga kamar akwai ragowar son juna da gare mu sashe zuwa sashe, ko da gare ni zuwa gare ka. Saboda da mun san akwai son juna sosai, amma a yanzu sai kowa harkar gabansa yake yi. Ko da wani abu ya same ka, sai ka ga da wahala za ka samu buƙatar soyayyan nan ta al'umma zuwa a gare ka bisa wannan lalura da ta kasance da kai. Me ya kawo mana wannan al'amarin? Son juna ya rage mana. Idan wannan son junan za a dawo da shi kamar yadda yake da, wani hanyoyi za a bi? Shin son juna wani amfani yake kawowa a cikin al'umma da kuma cikin ƙasa? Alhaji Yakubu Ɗan Maraɗi, da kai zan farawa.
Masha Allah, a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Donc zan farawa da bayan na yi ma Allah godiya, donc da yi ma jama'a barka da sallah wagga ta azumi da ta gabata shekaran jiya, kuma da fatan cewa Ubangiji Allah amshi ibadunmu.
Amin.
Kuma da fatan Ubangiji Allah ya gwada mana ta baɗi lafiya. Ina ganin son juna, in ka ɗauke shi ta wani fanni na ilimi, wato zai iya ma zama wani rukuni ne na imani.
Allahu
Akbar. A ƙwarai da gaske, wannan babu shakka. Saboda son juna, wato zai shiga duk inda ka sa shi, wuri na kirki yana iya shiga, amma an yi da gaske. Saboda shi matsalar, wato abin da muke furtawa da abin da ke cikin zukatanmu su ne suke bambanta. To saboda shi sai mu gani sakamako shi ma ya bambanta da wanda muke jira, da wanda muke son mu gani. Saboda shi ake tahiya a birkice. Yanzu Malam Nasiru Saidu, a wannan ƙungiyar tashi, ni ina son ta kamar mi. To amma sai ya zama mi, sai ya zama to ina son abin da zai gyara ni ne cikin ƙungiyar shi.
Ba abin da zai
Ba abin da zai gyara tahiyar da ni da shi mu yi amfani ba. A'a, abin da ni kaɗai zai gyara ni in yi amfani. Shi ne zan ɗauka. Wallahi, in gwamnatin Nijar ta ɗauki wannan sunan ƙungiyar shi kaɗai, sunan ƙungiyar shi, in ta ɗauka ta ce to bana wannan shine aikin da za mu yi, za mu yi aiki bisa ga wannan sunan ƙungiyar shi, to ya ishe mu aiki, kuma ya ishe mu daga ƙarshe mu ga sakamakon aikin. Ka gane ko? Saboda in ka ɗauki bunƙasar da jama'a bisa ga abinci, yau ai abu da yawa yake tafe da shi.
Sosai.
Ka gani? Sai ka gani bunƙasar da jama'a bisa abincin nan, me yake buƙata? In abincin nan ya samu, me za a yi da shi? To sai ka iske abubuwa nan, za ka iske, za ka hidda kusan aiki 10, can za ka hidda aiki kusan 10. Ka gani? Wanda zai yi ma jama'a amfani, wanda babu wani mahaluki mutum ɗaya wanda zai ce zai iya yin shi kaɗai. To amma sai zamanto su ma masu kula da abubuwan, sai zamanto ba su ba abin muhimmanci. Kullum muna nan mai da hankalinmu wuri ɗaya. Kaga dai ni yau a matsayina, ina matsayin ɗan kasuwa ne wanda yake siyo kaya daga ƙasashen waje yana kawo Niger, wanda ake ce ma import export. To na fi son yau ya zamanto importation ɗin ta zama kaɗan bisa ga exportation. Misali, ya zamanto a ce abin da muke sayowa daga ƙasashen waje, gundarin abin ne muke sayowa, wanda za mu gama shi da namu na cikin ƙasa, mu sarrafa shi, mu yi amfani da shi, in ya yi yawa kuma mu hidda shi waje, mu kai shi waje mu sayar, saboda mu samu amfani na ƙasa. To amma sai ya zamanto ba a mai da hankali a kai. Kaga in na ɗauka Kamar zancen son juna, in na ce kamar yadda na kawo zancen Nasar Saidu, yanzu in na ɗauki fanni ɗaya, mai da muke sha, yau kowa ya tabbata cewa wannan man da muke ci cikin abinci, wanda ake mana tsala, ake mana ƙosai, ake dafa mana nama, ake mana abinci, ake mana miya da shi, kowa ya san da kashi 80 daga cikin 100 mai ne wanda ba a ma san na mene ne ba. Wanda ya sayo shi, wanda suke kawo shi, suka san ko na mene ne. Kila sai masu auna shi a nan ƙasar su gani, su ga ingancin shi, su kaɗai suka sani, amma jama'a ba ta san ko mene ne ba. Alors que muna da namu na kanmu na nan ƙasa, wanda in muka so shi, muka inganta shi, zai ishe mu, lahiya za ta samu, kuma abu zai yi mana kyau. Shine guji, ita ce gujiya. Ka gani? Yau mu ɗauki gujiya mu ce bana wannan damunar da za ta kama, ya kamata a rage, tunda ba yiwuwa a ce an yanke lokaci guda. Misali, a ce in muna sayan, muna shan mai ton 100,000, sai mu ce to ya kamata bana, ya kamata mu gani ko da ton 10,000 ne, ko ton 15,000, ko ton 20,000, ka a ɗauka da yawa yadda mutane ba za su iya ba. Sai a ce to ai ƙoƙari ai produire kin shi a gani kaka za a yi transformation. To ka gani wannan hanyoyin guda biyu, ya za a yi produire, ya za a yi transformer, ya za a tattara shi, ya za a rarraba shi ya kai ga mutane. Wallahi aiki ne, sai ka iske an ɗauki yaro 1000 aiki.
Kowa na samun aiki.
Kowa ya samu aiki. Duk wanda ya samu aiki kuma ƙarƙashin aikin akwai albashi. Ka gani, kuma za mu ci abin da muka sani, za mu sha abin da muka sani. Kaga mun so juna, mun taimaka ma juna. To sai mu kiya, sai a ba mutum guda takarda, sai ya je Côte d'Ivoire ko ya je Indonesia, ya je ci gwiwoyin mu suna ta ciwo. Donc muna ta kitse bayan wuyan mu, muna ta shan wahalar tahiya kullum, mun damu iyalin mu, mun damu likitocin mu. Don a lokacin abubuwan mu muke ja da kanmu. Ga sauƙi, mu so namu. Kaga wannan yana daga cikin thème kinka, zancen soyayya.
Amma Alhaji Dauda Tankama, ka ji shimfiɗar da muka yi ta maganar mu so juna, yana da fassara daban-daban. Kai wace fassara ce za ka yi ma mu so juna?
Kuma ina ma gidan radio da talabijin na duniya godiya da duka ma'aikatansu da darakta da suka ba mu wannan dama, da kai da kanka Garambe. Kuma ina amfani da wannan micro mu aika ta'aziyya ga duk wanda suka riga mu, FDS ne, farar hula ne, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa kwanciya huta. Mu da muka yi saura kuma Allah ya mana cika da imani. Kuma muna ma jama'a barka da wannan sallah da aka yi. Allah ya gwada mana ta baɗi kamar yadda ake cewa dai.
Haka.
Garambe, wannan thème ne mai mahimmanci na a so juna. Saboda sai an so juna, an zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, abubuwa suke walwalewa, abubuwa suke tafiya, ƙasa take ci gaba. In ana tahe a wawware ba a son juna, to dama an ce sai bango ya tsage, ƙadangare ke samun wurin shiga. Ko dabbobi ke tahiya, in guda ta ware, kana ga ita ce zaki yake kamiya.
zaki yake
To don haka mun koro da son juna, an kama, an gwada ana yi, muke son kuma a ci gaba da yin shi.
Ma'ana a raka.
A raka mu tafi, saboda son juna ba daga ni sai kai ba ne. Ana son ta kowane fanni ma a so juna, a tausaya ma juna, a kama ma juna. Wannan shine abin da muke gani cikin misalai kamar wanda Alhaji ya ba da ɗazu na irin wannan abubuwan da ake.
Amma Alhaji Dauda, a can baya kamar lissafin da ake gani kamar akwai raguwar son juna. Yanzu ya za a yi a dawo da ita cikin mutane, abin da ka sani ne kai?
Dawowa da ita cikin mutane, Alhaji Bubakar Garambe, tana da buƙata. Ga yanzu wurin da muke, yana da buƙatar faɗakarwa wanda ake cewa sensibilisation, waye kai. Akwai wani aiki da ya kamata da mu farar hula da sandika da 'yan jarida da su jami'an gwamnati mu ɗauke shi, da masu garuruwa, sarakuna, gwamnoni, ade, sai mun tashi mun yi faɗakarwa wanda ake ce ma changement de mentalité.
Ma'ana ka in yi ina ruwana.
A waye, a sake sa carte mémoire, a yi formater kin shi, kuke da Orange ko? A juya shi, a gyara shi, a samun mutane shi cikin ƙwaƙwalwa.
A samu kyakkyawan sauti.
Da mun so juna, to sai a shiga gangare, sai mu so ƙasa. Haka suke tahi jere. To wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda kamar yadda ka ce da, ai ana son juna.
Sosai.
Ɗana za shi wani abu wanda ba daidai ba ƙofar gidanka, ka ba shi kashi, ya taho gida bai faɗin Garambe ya bige shi. Bai gayi ya bige shi. Kuma in ya gayi ma ƙara mishi za a yi. Amma yanzu ka ga yau in ka taɓo ɗana, sai kafin ma in hito, matar za ta ɗarmo kallabi, zane ta taho ta ce za ta faɗa da kai.
Alhaji Mintunan ka sun kai, Abdul Nasir.
Ina son juna.
In ƙara muryata ga muryar sauran 'yan uwana, na kai gaisuwa da godiya da wannan babban gidan rediyo da talabijin naku game da namijin ƙoƙarin da kuke yi na lokaci zuwa lokaci, kuna gayyata mu, kuna gayyata sauran mutane na a zo dai a kawo gudunmawa, a taimaka don saboda kyautatawa da gyara zamantakewa tamu da ƙarfafa soyayya na tsakankaninmu na 'yan ƙasa. Na biyu, za ni gaisuwa ta'aziyya ga duka 'yan ƙasarmu na Nijar gaba ɗaya game da rashe-rashe da muka samu, ko na soja ko na farar hula, waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa kwanciya huta ce.
Amin ya rabbi.
Musamman wannan ta'asa da aka yi muna a garin Fambita. Muna roƙon Ubangijinmu Allah, waɗanda suka riga mu nan, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, waɗanda suka ji ciwo kuma Allah ya sa su samu lafiyarsu. Kira ga malamai bisa wannan musamman ta'addanci da ke da kwai da ke karewa na ciki da na waje, a ci gaba da du'a'i, Allah ya tsare ya kare. Garambe, ka taɓo magana wadda ke da ƙarfi, wadda kuma ga tahiyar da muke da yau ya kamata a mai da hankali bisa gare ta.
Muna da buƙatar ta.
Ƙwarai, tunda 'yan adam muke, wanda Allah ya halitta kuma ya sa musu ƙwaƙwalwa, ya turo manzannai don a zo a ba mu darasi, a ba mu sani na mu kyautata rayuwarmu, tunda ai addininmu ya tsara mu, kuma addinin nan mu shi ya tilasa muna, ya tilasa muna duk da irin bambancin da Allah ya tsakankaninmu, ya zamanto na harshe ne, ya zamanto na fatar jikinmu ne, ya zamanto na ƙasashen da muke ciki ne, ya wajabta muna na mu so junanmu, tunda in muka koma a tushe, mun hito daga Hawa da Adam.
Haka.
Bambanci Allah ne ya niyya dan gaban kanshi, don saboda misalai da abubuwan da za su ba da dama zamantakewar mu ta cikin bangon duniya ta kyautata. Kenan dole sai mun yi imani da wannan. Rashin imani shi zai nisance mu da son juna. Tunda inda imani ya nisance mu, sai ka gani duk wanda kake gani kawai ba naka ba ne ba, sai wanda kake zaton wanda ka aihuwa ko wanda ya zame maka tilas, shi kaɗai ke so, sauran jama'a kuma ba za ta yi ba. Amma in ka ɗauka rayuwa ta gida, ta unguwa, ta gari ko ta ƙasa duka gaba ɗaya, dole ne, tunda muna buƙatar abubuwa ga junanmu, Sannan tsakankaninmu na rayuwarmu a matsayinmu na 'yan gida guda, na 'yan unguwa guda, na 'yan guda ƙasa, na ma 'yan ƙasa guda.
Junanmu.
Tunda ita ƙasa tana ta bisa tsari, tsarin ɗaukar nauyin biyan buƙatun 'yan adam da ke raye a cikin wannan ƙasa ta fannoni duka gaba ɗaya: ilimi, kiwon lahiya, noma, kasuwanci, tsaro, Kiwo, duka dai abubuwan nan gaba ɗaya.
Kiwo.
Dole ne gwamnati yake tsarin na wadda zai ganin yaya ne zai yi a biya buƙatar jama'a nan, saboda in aka bar kowa a zaman shi a cikin gidan shi, bai iya biyan buƙata. Tun da yau baka iya zakuwa ka ce zaka gina likita ta haka ta kanka, daga kai sai kai, ka ce zaka gina, ka so kayan aikin, ka ɗauko likitoci wanda ba su kula da kowa sai kai kaɗai, ko ka gina lakwal wanda ba ta kula da kowa sai kai sai ɗiyanka. Kaga ai abu ne wanda dole ne sai an gama ƙarhi da ƙarhe don a ɗauki duka iyan ƙasar gaba ɗaya a ba su horo don saboda su biya buƙatun duka tahiyar ƙasar gaba ɗaya. Kenan son junan nan ya wajabta, ya zama dole. Yana da alheri in muka haɗa, kaga ga alherin da yake yawo mu, saboda duk wannan fannonin za a samun tsarin da kowa zai kawo gudunmuwar shi a ci gaba. Rashin koyon shi yana da illoli masu ɗimbin yawa.
Me illolin shi a gurguje? Mintin ka ɗaya rage.
Illoli su ne mi? Tunda duk irin tsarin da za a yi, in ba a kawo gudunmuwa ba, zai zamanto rusau. Kenan duk irin abin da ake so a yi, a tattaro kuɗin duniya ga duka gaba ɗaya, a ce za a zakuwa a zuba su Nijar dan a aiki, in ya zamanto tsakankaninmu ba mu son juna, ba mu kama ma juna, Zai zamanto abin nan ba zai iya aihuwar alheri ba. Kenan shi haɗin kan nan, son junan nan, ba da kai, ba da yarda, shine babban tushe na alheri wanda zai ba da dama a tabbatar duk irin tsarin da ake so a cikin ƙasa a cimma more shi. Dole ne wannan.
Na gode, Abdul Nasir. Za mu sake dawowa a wurinka akan tambaya na gaba a cikin mintuna 3, Allah ya sa da iko. Shin mun sani akwai wasu abubuwa da muka gani ga al'umma. Shin yalla rashin son juna ne, ko da ruwa kake ba mutane sai a ce ba gaskiya ba ne ko ba daidai ba ne, ko ƙiyayya ce?
Rashin adalci ne.
To.
Rashin adalci ne. Rashin adalcin nan sai jama'a ta yi haƙuri. Ya taso, ya ɗauko tushe tun daga sama. Mene ne adalcin da ya kamata ta yi? Kamata ta yi adalci da in za ta yi wakilci, za ta ɗauki wakili, ta tantance cewa wannan wakilin wai ba sai an gama wani abu da shi ba, ba sai an gama 'yan uwantaka ko gari ko makaranta ko jinsi ko kamanni, sa'an nan za a ɗauke shi. A ɗauke shi ba don shi ne wane ba, a ɗauke shi don ya san abin da za a ɗauke shi akan wannan abu. Kuma a tabbatar da shi akai. Na ɗaya. Na biyu, adalci ne ga shugabanni. In ka ɗauki mutum, ko da kana son shi, ko da ka ɗauke shi ne bisa ga kana ganin ya cancanta, in ka ga kasawar shi, aka ja hankali sau ɗaya, aka ja hankali sau biyu, aka ga bai ya iyawa, to a canza shi a sa wani, ko da cikin wata ɗaya ne, ko da bayan wata kwana 30 ne.
Cikin rashin so.
Ƙwarai da gaske, adalci yana daga cikin adalci.
Na'am, na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Su kuma adalcin jama'a, ya kamata in shugabanni sun ka ɗauki hanyoyi na kirki, suna yin abubuwa na kirki, to ka a diba a ce a soji ne, a ce a ɗan wuri kaza ne, a inda ɗan wuri kaza ne, a'a, a dibi me suke yi ma jama'a, sai a yi adalci, a amince da abin da suke yi, a ba su goyon baya, kar a noke.
Na'am.
Ka gane ko? Ko da kana daga cikin mulkin da aka juya, in ka ga wanda suka juya mulkin nan suna yin abubuwa wanda suka ɗara wancan mulkin naku da aka juya, to ka yarda ka ba da kai. Shine adalci.
Adalci kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, Alhaji.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ka yarda ka ba da, ka yarda To in muna yi ma juna adalci, to sai ka ga waɗannan abubuwan duk sun tafi.
ka ba da adalci.
Ai kaga ka tabbata wata tambaya da baka mini ba. Ka ce kamar menene za a yi a canza To kaga wannan adalcin sai ya shigo.
waɗannan? A canza waɗannan abubuwa.
Ina zai shigowa? Sai ya shigo cikin shari'a. Ka gane ko? Kuma sai ya shigo cikin shari'a wadda ake cewa ma shari'a ta zamantakewa, justice sociale. Kamar wanda na faɗi da baya. Ya zamanto a ɗauki mutum wanda ya cancanta a sa shi wurin da ya cancanta saboda ya aiki, kuma in an sa shi a tsare shi a riƙa bin shi. Ya kamata a ce a ƙasar nan akwai wasu ƙungiyoyi ko wani kamfani wanda yake kula da yaya mutane suke aiki a kowane ministère, a kowane ma'aikata. A gani duk wanda aikin shi ya gaza ga abin da aiki ya kamata ya yi, to sai a yi ƙoƙari a kawo gyara. Amma fa akwai wani abu.
To.
Ya kamata kuma mutane in ka sa su aiki, to ka ba su haƙƙinsu. Saboda a Nijar fa mu tabbata da salaire kin da ake ba mutane wasu 'yan ƙasan nan ya hawaye kaɗan.
Wasu.
A yayi kaɗan. Yau a Yamai ka ce ka ba mutum jika 100, wallahi baka biya shi ba.
Bisa wani aiki.
Babu shakka. In ka ce ka ba shi jika 100 salaire, to ka sa shi ko ya yi sata na kuɗinka ko na kayanka ko na lokacinka.
Tun da wani lokacin ba ya aiki bisa gare shi ba, an sace lokaci.
Ƙwarai da gaske. Madalla. To, ai ƙoƙari a gani wani irin nazari za a yi, tunda matsalar tana nan yanzu. Ai ba yanzu yanzu za a ciwo kanta ba, sai a taru a zamna a kanta. Kowace matsala kamata ya a zamna a yi mata zaman kanta, a gani kaka za a yi a ciwo kanta, saboda abubuwan su tafi gaba ɗaya. Kaga akwai, sai an canza karantarwa. Ka san duk kullum ina cewa wanga yanayin da muka samu kanmu a ciki, haka nasara ya tsara mu. Kuma akan Wallahi haka ya tsara mu.
Mu ya tsaro mu akan haka.
To tunda mun amshi inci, ya kamata mu zauna mu sake ma kanmu tsari.
Mu yi tsari namu.
A ƙwarai da gaske. Mu ga me muke so bisa ga harkar lahiyar mu. Lahiya yau kowa ya san da cewa abubuwan da muke sha, maganin da muke sha, kashi 80 daga cikin 100 itatuwa ne. Wasu itatuwa ma nan wurin mu ake zuwa ana ɗaukar su, ana zuwa ana sarrafa su, ana To dan mene ne ba mu gamawa da kamar yadda muka gani ƙasashen Cameroon suna yi, kamar sauran ƙasashe suna yi?
gyaro su.
Suna da docteur docteur. Suna da laboratoire laboratoire bisa ga harkokin magani na gargajiya.
itace,
Hatta haka nan magani na kashe ƙwari.
Gaskiya.
Su ma ba sai mun jira daga ƙasashen waje ba. Mu so namun nan, yana daga cikin soyayyan nan. Yana daga cikin karantarwa. Ka gane ko? Karantarwa wannan, wallahi sai mun karantar da addininmu, mun karantar da al'adunmu.
In ana so abu ya koma kamar yadda yake da.
Tun da yanzu ma ka yi zancen don mu yi adalci. Alhaji Dauda Tankama, mun kawo maganar soyayya farko.
Alhamdulillah, Garambe, wannan tambaya taka mai muhimmanci ce. Wannan yana cikin so, kuma yana cikin tausayawa, kuma yana cikin adalci da Jama'a suka zamna.
Uku kenan. Na'am, suka yi nazari.
Wasu akwai waɗanda tun kafin juyin mulki, tun juyin mulki suke tambaya a sako mutane, suke tai ba su bari ba. An ka zo, har aka zo ranar assises, suka zo suka maimaita suna son a saki duk wanda aka kama cikin juyin mulki, da ɗan siyasa da soji da an ka kama, suna son a saki.
Na'am, me za ka iya fassara shi maganar mu so juna da wanga abin? Me kake iya ganin gudunmuwar da wanga abin ya ba da koko?
Ai shi ne, yawwa, ai shi ne cikin tambayar taka ce na ɗan kawo har bakin nan wurin. Tunda cikin a so junan ne yau, wannan maganan ma ta a so juna tana cikin wagga magana. Me yasa nace tana cikin wagga magana? Son juna abu guda ne, ba biyu ba ne.
To.
Me yasa nace maka haka nan? Sai mun hidda
son rai da
son rai da son kai. Sai in an so juna, to sai an so ƙasa. Tunda me yasa? Diba nan mutane suka hito suka ce suna son a saki jama'a. Yanda kake na mu so juna, kaga wannan magana sai an sanyo ta ciki. Kuma sai an sanyo adalci. Kuma sai an hidda son kai. Da aka ce an sako mutane saboda wa'anda an ka kama cikin zancen juyin mulki da aka yi, da wasu can da aka kama kafin ma juyin mulki, sai an ka sako gaba ɗaya.
Ba a bar wani ba ko wani.
Ba a bar Indo ko A'i ba. An ka sako wannan mutane. Da mutane sai su tsaya su ma kansu adalci. Ka san kamar matsalar da ake samu nan Nijar, akwai mutanen da suke cikin wani ɗaki zamne, wa'anda in an kai magana sai su ɗauko ta su sa mata 'yan kunne da sarƙa, sai su juya ta suna amfani da ita.
Su canza ta.
Su canza ta. Ka gane ko?
Abin da ake nufi daban, abin da suke nufi daban.
Ake nufi daban. Da aka sako wanga mutane, ko lokacin da shugaban ƙasa ya yi magana a yahe ma juna, tunda har yanzu mun ga ana maimaito wannan magana. Har yanzu na a yahe ma juna. Mene ne a yahe ma juna? Aka ce watan azumi ne. In an ce a yahe ma juna, ya ce ne Dauda Tankama da ya so kartushi na roba, ko Nasar da ya so bindigar roba, ko Alhaji da aka ba kwangilar makaranta bai gina ba, ya zo ya haɗa kai da 'yan ministar aka biya shi, ya ce ya yahe muna. Ba a ce haka nan ba. Aka ce a yahe ma juna. Mutane suka zo suka birkita, suka da mata ta ɗauka ta daban, dan son kai, dan son ba sa son ƙasa gaba ba. Yanzu jiya an zo an yi wanga, sai a bari a gani mutanen da ke da matsala da shari'a, akwai CoLDEF tana nan. Bincike za a zuwa a yi na cikin ƙasa, na ƙasa gaba ɗaya, ko ake nan ma ana yi. Wanda doka bincike kai gare shi na ma'aikata ta, in ta ce a kira shi, za a kira shi. Amma yanzu ai wa'anga da aka sako ba wanda ake magana tuhuma na zancen kuɗi. An zo an kama mutane duk masu ɗumin wannan, ba wanda zai zo a ce maka A'i da aka kama ta saboda abu kaza aka kama ta, ko Indo da aka kama saboda abu kaza aka kama ta. Magana ce aka yi a kumshe, aka kama kuma aka sako. Yanzu mutane suka zo suka jirkita, an ka mai da magana wata magana ce ɗanya can daban. Akwai mutanen da hadda suke ma da liberté provisoire, wanda aka ce ma an ma sakin talala, daga cikin wanda aka saki. To kaga wannan shi ma kan mutane su mance. Shari'a an yi ta cikin ƙasa dan kowa da kowa, ba dan Indo ba ko dan A'i. Kuma duk lokacin da mai sakin talala doka take da buƙata da shi, to za ta nemo shi ta maido shi ɗakin shari'a.
Alhaji Dauda, mu so juna, Abdul Nasir, mu so juna ko kuma mu taimaka ma juna ko mu juna mu adalci, duk dai suna cikin wannan tafiya. Bisa tambayar da na ma Alhaji Dauda Tankama, shin yalla me yasa muke gaugawa ko me yasa muke zanzana bisa inda za ka me kake ma saƙo? Abin da yasa na faɗi haka, ina son ganin kowane lokaci kamar muna riga malam masallaci ko kuma muna cin albasa da abin da mutum bai faɗi ba ko yalla bai da niyya. Saboda sanin zuciyar mutum sai Allah. Mu dai a sanin da muka yi, idan akwai tsari irin na ci gaba yalla wanda zai iya kawo son juna, wanda shi shugaban ƙasa ya lura da kuma shawarwarin su al'umma da aka yi zaman assises, shi idan ya yi haka laifi ne? Kuma sannan kafin mu tafi, shin wane ne an ka ce an yafe maka ba tare da sai ka tafi kotu ba yalla? Ina jin babu wanda an kira sunansa da wannan, ko akwai?
Babu shi, Garambe. Watan matsalar da ke gare mu.
Eh, wacce ta?
Ita ce har yanzu dai za ni ƙara maimaitawa. Rashin imani. Muna bugun gaba, muna ikirari, muna waƙa, muna gina masallatai, muna zakkuwa mu sa Alƙur'ani gaba da ɗibga-ɗibgan tabzi gaban wuyoyinmu, muna kyaututtuka don talla na nuna mu musulmi ne, mais a cikin zuciyarmu babu musulmancin, babu imani, babu yarda da Allah. Wanga abubuwan kuma duk in ba mu yarda da su ba, ƙarshen mu wahala. Ya kamata mu san abin da muke so cikin zaman duniya. Gina ƙasa, gina ƙasa ba kayan wasa ba ne ba. Ba ka tashi ko ka tai ka kwanta ka yi mahalki, abin da kan mahalkin nan ka taso tsaye kai kundurin ka ƙato kai kaɗai bisa miliyan 20, ka ce ila dole abin da kake son nan in ba shi ba aka yi ba sai da ƙasa ta rushe. Akwai adalci ciki? Akwai son ƙasa ciki? Akwai rashin adalci ga mutanenmu.
Babu son shi, babu son
Babu son juna. Tunda magana ta ƙasa in ta zo, ba ka cewa ala tilas abin da ya shahi mutum miliyan 27, ka ce kai kaɗai ko ku 10 ko ku 100, ila tilas.
Miliyan ne ma.
In ba abin da kuke so ba aka yi, ƙasa sai dai ta rushe. Wannan ba mu yi ma kanmu adalci, kuma kwaramniyar yinta bisa abin da ba gaskiya ba. Mutane su suka ce saboda ana so a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Aka samu ɓangaren 'yan ƙasa wanda suka ce shawara waɗanda aka kama sojawa da sauran horar hula da ke gidan kaso, aka ce a yahe musu, a sako su. Tun wadda Alhaji Dauda ya faɗi, tun farkon juyin mulki, in ka ɗauki histoire ka diba, akwai mutane da dama da suke tambaya wannan. Har aka zo aka yi wannan taro na ƙasa, ana cikin wannan, har aka sa shi cikin takardu na taron ƙasa. A ranar shekaran A ranar shekaran jiya da aka yi taro na ƙara ma shugaban jamhuriyar, shugaban ƙasa girma, wanda ya sa ratta hannu bisa wannan usula, ya ce a kai tsaye ya ba ministan shari'a umarni na a ɗauki mataki ganin yadda zai kamata, tunda ai ba bankaura ce ba, tsari yake da koyi.
Kuma aka yi nazari aka amince.
Ko an ce a sake su, dole ne akwai ƙa'idodin da ya kamata a bi kafin a kai ga wannan hagen. Dole ne, ba bankaura ce ba haka nan ba, tsari ke da kwai, tunda harkar shari'a A'a, Dole sai an yi takardu wanda za a ajiyewa, saboda ko gobe take je ta zo, in aka binciko za a ɗauko takardun a ce a shekara kaza gashi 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 abin da ke da kwai.
Ba irin wannan ne ba da ake kiran wani sakiwa ne.
Yanzu abin fahimta nan ga kowa, ga kowa ɗan Nijar, an sako mutanen nan, mai mutane su san wanda aka sako nan gungu biyu suke. Akwai mutane waɗanda aka zarga, aka yi ma shari'a, shari'a ta zarge su, ta kai su gidan kaso. Akwai wanda aka yanke ma wa'adin zaman dindindin na cikin gidan kaso. Akwai wanda aka yanke ma shari'a zaman shekara 25 gidan kaso. Akwai wanda aka yanke ma shekara 15 na zaman kaso. Akwai wanda aka yanke ma shekara 10 na zaman kaso. Akwai wanda aka yanke ma shekara 5, ƙasa da haka. Duka suna cikin wanga mutanen da aka sako. Yahiya ita ce, tunda an ce a yahe, sun yi abin da suka yi, mai abin da ke gaba a yahe a manta. Wannan catégorie daban ce.
Ita ko catégorie daban.
Akwai catégorie ta biyu ta mutane waɗanda ana cikin zargin su, mai zargin bai fara tabbata ba ne, an sako su cikin waɗannan mutanen su zo cikin iyalansu su zamna. Gafarar da suka samu na su zo cikin iyalansu su zamna.
Ne, yawwa.
A tabbatar da ba a yahe musu ba.
Bien précisé.
Shari'a tana nan, duk da aka buƙace su bisa laihin da suka yi ma ƙasa, ko ka saci kuɗin ƙasa, ko ka an haɗa da kai da kai an yi commande ta ƙasa wadda ba aikatar da ita ba, ko an haɗa kai da kai don a zalunci ƙasa, ko an haɗa kai da kai ai kaza ai kaza, wanda ya zamanto laihi ne ga ƙa'idodin da shimhuɗin da muka na doka. Ko gobe cikin mutanen da aka saki, ka a yi mamaki akwai wanda gobe ko banda gobe shari'a take iya kira, za ta musu shari'a. In laihinsu ya tabbata kuma suka tabbatar da wannan laihin, za su tsaya gidan kaso su zauna. Wannan magana mutane su game da ita, su kwantar da hankalinsu. Abdurrahman Tchiani, cikin magana da ya yi, akwai magana da ya kamata mu riƙe. Duk da rantse-rantsen da ya yi da girma rayuwar shi ya yi, a matsayinmu na musulmi ya kamata mu yi ma kanmu adalci. Ya ce a ƙarƙashin jagorancin CNSP, wanda shi yake jagoranci, ya ce babu bita da ƙulli, za a tabbatar da shari'a. Ya ce babu mahaluki ɗan Nijar ɗa guda wanda zai iya zaton zai iya samun kariya daga gare shi.
In dai yana da laifi.
In dai yana da laifi kuma shi ke ikon.
Ya ba mu wannan magana kuma mun ji, mun ɗauka, mun rubuta. Yanzu sai mu yi jira mu gani in a aikace ya aikatu ko ba ya aikatu ba.
Sannan a fara magana.
Amma yanzu ba mu ce ko ina ba, ana so a kawo rudani. Miye manufan mutanen? A shekarar jiya ya ce a yahe, an ba ta wata kala. A yau an sako mutane, an ba ta wata kala. To shi kamar wanda ya faɗi, ba a gina ƙasa da tsegumi da munafukanci, saboda yana mai da ƙasa baya.
Abdul Nasir, na san ka fara Cikin lokaci.
Cikin lokacin ka ne. Naka ne wannan.
Nawa ne shigo, yanzu kai zan baka, ni wuce zan yi da kai. Alhaji Yakuba, ban shiga cikin naka kai kuma abin da nake so a nan shine, yalla da muka kawo maganar musu junan nan, ma'ana gare ta. Shin shi wannan abin da shugaban ƙasa yi, a naka gani mai lissahi da hange, shin kuskure ne? Saboda wasu yanzu ma suna nan, to wanga abin ko ya sa abin da shi kai kuwa?
Na gode. Wannan abin da shugaban ƙasa ya yi abu ne wanda ya kamata duk mutum adali ya yi. Ka gane? Saboda mi? Saboda 'yan ƙasa sun nemi cewa a yi sulhu. In za a yi sulhu sai an yahiya. Kamar yadda Abdul Nasir ya ce, waɗanda aka yahe ma su ne waɗanda aka tabbatar da laihinsu ya tabbata, an yanke musu adadi, ko da adadin nasu bai cika ba, to sai aka ce an yahe musu.
Ai mun san akwai shekara ka hidda gidan kaso.
Wannan Yawwa, wannan yahiya ce, an yahe musu. Su kuma waɗannan 'yan siyasa, dan yawancinsu duka 'yan siyasa ne da maye-mayan sojoji waɗanda aka kama cikin
Ƙara yi musu shari'a ba.
Aka ce kowanne ya koma gidan shi ya zamna har lokacin da shari'a ta neme shi.
Iyalinsa.
Kuma wannan, in ho za mu yi makan adalci, akwai shi a cikin doka. Duk wanda shari'a ta kama, wanda aka san ba zai yi gudu ba, akwai abin da 'yan Najeriya ke ce ma beli, mu kuma nan mu ce liberté provisoire. To wannan tsari na liberté provisoire shine ake nihi da shi. Saboda mi? Saboda kar a kawo mutum a sa cikin gidan kaso wanda zargi ne ake mishi, laihin bai tabbata ba. Kuma wanda mutumin nan duk lokacin da aka neme shi, babu shakka saboda darajar shi, saboda cikar shi, don duk in aka neme shi a same shi.
Ana same shi, bai gudu.
Ba zai gudu ba. Amma wanda aka san zai gudu, to shine ake kama a sa cikin gidan kaso, juju ce a je a adana mishi har ya neme shi. Haka ne kalma, ajiye mini shi gidan kaso har in bido shi. Ka gane? To waɗannan mutane kuma suna da hanya da za a barin su cikin gidajensu. Ni ina ma ƙara kira ga cewa ya kamata, tun da shugaban ƙasa ya ba da dama, shi minista na justice ya ƙara dibawa ya gani cikin shi kuma ikon da Allah ya bashi da cikin ƙarfin mulkin shi, shi ma ya diba ya gani, a binciko dukkan takardun 'yan kaso. Akwai wanda kason ba a mishi shari'a ba, kila har ya ma wuce lokacin shi. Akwai wanda lokaci abin da ma zargi abin da ma yayi bai kai gidan kaso ba.
Bai kai Ma gidan kaso.
Ka gane ko?
Ana yi mishi jan kunne ma.
Ina ganin ya kamata sai a kakkaɓe, a rage mutanen nan.
Gaskiya.
Ka gane?
An ce sun yawa ma.
Ba ma sai su waɗanda soja ko kuma 'yan siyasa, akwai ma al'umma ne na ƙasa.
Adalci da 'yan gari kurum, 'yan gari, al'umma na gari.
Na'am, na gane ka, na gane.
Akwai wani saboda wata mai yiwuwa saboda fada yana nan shekara da shekaru. Mai yiwuwa wani ma wani ɗan siyasa ne ya kira a wancan lokacin ya ce a riye mini wani, yana can a can, dosiye ma an ka nema kila ba za a samu inda yake ba. To ya kamata Shugaban ƙasa ya buɗe hanya, to ya kamata su kuma Ministan shari'a da shi da makarraban shi, su kuma su shiga cikin wannan hanyar da aka ba da.
Wani ma wani zargi ne ko kuskure. Shi ministan shari'a ke.
Ya kamata shawara ce nake ba da, cikin wata 2, cikin wata 3 mu ga abin da suka hito, don ko région zuwa région, ba sai an yi na ƙasa gaba ɗaya ba, saboda abin yana da yawa, saboda a tantance mutane, saboda akwai waɗanda gaskiya nauyin laihinsu bai kai matsayin abin nan kason da suke ci ba.
Ma'ana wata shawara ce kaka Shekarun da aka aje shi.
Kuma yanzu mun gani, don ya kamata a Burkina ne na gani ko a nan ne na gani, in an ka kama yara waɗanda suke shigantaka a cikin gari da motoci ko da sai a sa su yi aiki na ƙasa, Su yi sharan hanya, su yi gyaran hanya.
Na ƙasa.
To ya kamata waɗannan abubuwan duk mu maido su, a maido su nan ma na horarwa, ka gane ko, su taimaki jama'a. Wallahi za ka gani abubuwa da yawa sun rage, amma a rage yawan mutanen nan da suke cikin kaso waɗanda laihinsu bai kai a riƙe su ba. Wanda laihin shi kai a riƙe shi, a riƙe shi.
Kalas.
A ƙwarai da gaske. Amma wanda laihin shi ya kai, wanda laihin shi bai kai ba, ka gane ko, to ya kamata wannan mutane a sallame su. Wanda za a koya masa sana'a, in centre za a yi na koya musu sana'a, akwai waɗannan santurorin, bari ma a kai su a ƙara koya musu sana'a, saboda in sun zo cikin jama'a.
Keɓiya a kai su su yi noma tun da masu ƙarfi ne.
Tun da ka san yanzu wani a ce ya yi shekara 2 ko shekara 3 wanda ba bisa laihin shi ba, wanda saboda wani ɗan siyasa ko wani mai ƙarfi a wani lokaci ya sa an ɗaure shi.
Ya sa an ɗaure shi.
Ai kaga wannan mutum ya kamata a ce yana da diya. To in babu diya ta kuɗi da za a bashi, ya kamata ko da sana'a ce a koya mishi sana'a, a bashi abin da zai wannan sana'a, ya je ya yi wannan sana'a tashi.
Wannan yana daga cikin adalci. Muna ƙara jan hankalin shugaban ƙasa, muna ƙara jan hankalin shugaban gwamnati, muna ƙara jan hankalin malumanmu na ƙasa da hankalin 'yan Nijar gaba ɗaya. Wallahi mu yi ma kanmu adalci, mu yi ma ƙasar nan adalci. Ƙasar nan mu yi mata abin da take iya ɗauka, mu ɗora mata nauyin kayan da take iya ɗauka. In na siyasa ne, in na me yake da suna, na kasuwanci ne, in na impôt ne, in na taxe ne, mu ɗora mata abin da take iya ɗauka. Kar mu ɗora mata abin da ba ta iya ɗauka.
Kenan shi ne ake cewa in ruwanka bai ishe ka wanka ba.
Ake ta take take. Ka gane ko? Yau ina gani adalci ne a ce hatta da budget kin ƙasa in za a tsara shi, a tsara shi fi sabilillahi. In ka tsara shi, a gani inda ka tsara shi nan, kashe kuɗin nan, est-ce que wani kashe kuɗin ya tabbata? Est-ce que ya kamata a kashe waɗannan kuɗaɗen? In ya kamata a yi, sai a kashe waɗannan kuɗaɗen. In bai kamata ba, sai a kashe wannan rubrique kin. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasa su samu sauƙi.
Très bien, Alhaji. Na gode maka. Ina dawowa, Alhaji, saboda akwai zagayen mu na ƙarshe ina tunani. Alhaji Dauda Tankama, tambayar da zan yi maka, Alhaji Dauda Tankama, yanzu cikin abubuwan da muke, shin ya kamata a ce a halin da muke na mu so juna, na wanda muke so a dawo da a so juna, shi ya kamata a yaba ma wannan shugaban ƙasa? Shin 'yan ƙasa bai kamata a ce sun hito a kafafen gidajen watsa labarai da kuma wajen abubuwan da ake ce musu su kafafen sada zumunci da muke gani ana ta rubuce-rubuce don na iska zan ce musu, maimakon, saboda abin da ni yasa na faɗan magana, akwai maganganu ciki kamar dai kana so ka tada, ka kunna wuta bata kunna ba amma tana hayaki, kamar haka nan ne nake ganin maganganun.
To ai ka san, Garambe, kamar yadda Abdul Nasir ne ya ce, mutumin wai in ba kai abu, in ba abin da kake so aka maka ba, sai ka ji duka abin da ake bai yi daidai ba. Shugaban ƙasa, da muka yi taro da darakta, président ta wannan cibiya ta ba da taimako.
Taimako.
Ta faɗi, ta ce kuma duk mai so ya je ya faɗi. Shugaban ƙasa, général, président de la République yanzu ko, biyan da yake ɗauka ba fa biyan shugaban ƙasa ne yake ɗauka ba.
Ta faɗi.
Ta faɗi. Biya ne nashi na soji.
Biyan shi wancan na matsayin shi.
Na matsayin shi.
Na général.
Yake ɗauka, ba na shugaban ƙasa ba. Wanga abun kaɗai ya kamata a hito a yaba.
Amma mutane suna ga kamar Tiani bai ba da gudunmuwar shi bisa wannan gidauniyar ba. Ashe tuntuni ya ba da.
To kaga wanda bai ɗauki biyan shi ba na shugaban ƙasa, ya ɗauki wannan indemnité wani kuce mai garaɓasa ko na kuɗin wane ne, kuɗin wane ne. To wanga abun kaɗai ya kamata a ce an jinjina ga wanda ke shi. Wanga magana ta biyu ce ma. Ta farkon, ai yanzu ba ka gwada ma shi shugaban ƙasa son ƙasa. Tunda 26 juillet da ya yi juyin mulki, in kuɗin yake so, in ba ƙasa yake so ba, in kuɗin yake so, da ya same su. Duk wata shawara da wani proposition wa'ancan 'yan mulkin mallaka suna iya su zo su yi, a bar musu mai musu abin da suke so.
A bar musu wannan rijiya.
An yi ma
an yi, shine na cewa in kuɗi yake To kaga da ba musu adalci, wasu suna nan abin in ba naka ba ne ya shi, in ba mutum da kake so yi ba maka abin da kake so a maka, in ba shi aka yi ba, wani abin aka yi ba a yi ba shi.
so. Kuma da an
Wanga abin kowa ya san da shi. In son ƙasan ne ya gwada, saboda an neme shi ruwa jallo da kuɗin irin yadda za a yi a maida a mu dawo ga wancan abin, ya ƙi yarda, ya zo.
In kuma son 'yan ƙasan ne da mu so junan da ya gwada. Diba, dakata, zagaye na ƙarshe za ka waɗi. Nan minti 1 zan baka kai, sannan sai mu dawo mu yi zagaye a kowane minti guda guda ya isa. Me za ka ƙara akan maganar mu ta mu so juna?
Maganar da za ni ƙarawa, kira ne da kuma jan hankali ga 'yan ƙasanmu na Nijar. Ƙasanmu muna cikin ruɗani. Ƙasashen da ba sa ƙamnarmu, da suke ƙamna arzikinmu ba da mu ba, suna nan tsaye ba dare ba rana, ba su bari ba. Tunda yaƙi da muka sani na ta'addanci da muka sani baya ya bambanta da wanda yau muke cikin shi, saboda wanda muke cikin shi yau ya ruɓa ya so 10 abin da muka sani baya. Tunda yanzu a buɗe ne, a baya ƙasashe ne ke ɓoye suna tura mutane. To yanzu da mutanen da suke turawa da ƙasashen duka gaba ɗaya ne sun hito, yanzu yaƙi ne suke so su yi na ƙasar da ƙasar ga tamu. Mu kuma ba mu da wurin zuwa sai ga ƙasa, ba mu da wurin zuwa, ba mu da wata double nationalité, ba mu san gidan ko da muke zuwa ba. In kashe mu za a yi, sai da aka kashe mu cikin ƙasar mu. Don haka 'yan Nijar, kwanmu da kwalkwatan mu, ya kamata mu san abin da muke so. Na haɗi, zan ƙara maimaitawa, jagoranci na ƙasa, iko na ƙasa, Ba kayan wasa ba ne ba da za a zakkuwa cikin hwada gindin tukunyar shayi ka ce dole ka yi mahalki ga abin da kake so, in ba shi ba aka yi ba sai ƙasa ta rushe. Mutane su yi hankali. Yaƙi yau kashi biyu yake wanda ya kamata mu dukan mai da hankali mu. Akwai yaƙi na 'yan ta'adda da aka ba makamai, suna cikin daji, suna daji, suna abin da suke yi. Akwai yaƙi na watsa labaru na ƙarya, shine ire-iren wanda aka yi a lokacin da shugaban ƙasa ya hito ya ce a yahe ma juna, a kuma wanga saki da aka yi ma mutane wanga, kaga mutane irin kwalliyar da suke nan suke so su yi. Ita ƙarya hure take, aka ce bata 'ya'ya. Duk irin kwaskwarimar da za a yi mata, wannan kwaskwarimar wacewa za ta yi, gaskiya bayyana za ta yi. Gaskiya mu so juna, son juna shine mu so juna tsakankaninmu, kuma mu so ƙasarmu, tun da rashin son ƙasarmu yana da babban illa da matsala na mutanen da ke nesa su hange mu. Est-ce que mun mallaki hankalin kanmu da muke yarda muna shiga cikin irin waɗanga rudani?
Abdul Nasir, ina maka godiya. Alhaji Yakuba, me saƙonka?
Saƙo?
Eh, saƙo.
Wato saƙo na shine ina so in sanar da jama'a cewa akwai wani salo da abin nan, kamfanin, me ake ce mishi, Service des Impôts ya hiddo bana a cikin wannan tsarin na bana, wanda ake ce ma pardon fiscal, wanda kamar yahiya ce bisa ga dokar ƙasa. Madalla. To don ita wannan ya kamata sai a kowane ɗan kasuwa wanda yake yin bilan, kowane ɗan kasuwa wanda yake biyan diyya ta ƙasa. Donc ya kamata surtout ma waɗanda suke da arriéré, kaman kuɗaɗen da ba su biya ba na shekaru na baya. To daga shekara ta 2023 abin da ya baya, don wanda suke da wannan takardun da ba su biya ba, to ya kamata su ɗauki matakai. An ba da lokaci wanda za su yi tambaya, demande ga minista na arzikin ƙasa, donc wanda za a yahe musu wannan nauyin. To ba a yahe duka. An ce yahewa mu dai abin da shahi 'yan kasuwa, za a iya yahe mana kashi 50 daga cikin 100 na kamar abin da ya tabbata na l'impôt ne na ƙasa. Kuma ka san bayan impôt, ai abin da ke ƙara kashe mu shine akwai abin da ake ce ma pénalité. To waɗannan pénalité su kuma za a kashe, za a yadda kashi 3 daga cikin kashi 4, kashi 75 daga cikin 100. Amma za a ba mu délai na wata 6, wanda in ba mu biya ba za mu ɗauki échéancier, za mu ce to abin da ya saura kowane wata ga abin da za mu ba da, har zuwa wata 6 za mu biya. To da ina jan kai, ina jan hankali na ɗaya ga 'yan kasuwa, ya kamata su nemi irin waɗannan labaran saboda su aikatar da su, saboda su yi amfani da su, saboda nauyi ya rage musu. Na biyu kuma ina ƙara jan hankali wajen su shugabannin impôt da cewa to su san abin da ƙasar take ciki. Yana da kyau wannan ƙudurin da suka ɗauka. To amma sai an yi abin da ake ce cas par cas. Wanda ya shekara 5, shekara 6 bai aiki ba, ko da ya ɗauki délai, to mai yiwuwa ne sai an ɗan ƙara mishi délai kin, mai yiwuwa ne sai an ɗan sa ido a gani est-ce que mutumin ya ƙi biyan kamar abin da ko kuma babu.
abin ne
In babu, dole sai an yi ɗan yi sauƙi kaɗan. Donc ya kamata kuma a yi mana abin da muke ce ma justice sociale. DG ya sani, kullum muna magana a kanta, justice sociale. Ya zamanto a ce bisa ga harkar impôt da ƙauye da maraya da capitale duk ya zamanto muna bisa hanya ɗaya, muna bisa layi ɗaya. A ɗora mana abin da muke iya ɗauka. Kuma impôt nan tun da na shekara ne, ya kamata a diba, maimakon a ce in takarda ta hito bayan wata 2 ko wata 3 mu biya, ya kamata impôt nan dan Allah a maida mana shi na shekara ne.
Kana biya
wata 12 mutum ya biya. Wanda bai biya ba, bayan shekara an bi shi bashi.
Shi ke ga bas, inta kalami kalamu wahid, in ji Balarabe. Dauda, kankare mana da saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine, na farko ina saƙo ga kingin gwamnoni na jihohi.
To.
A yi koyi da gwamnan Yamai, irin yadda muka ga zaman lahiya bakin gwargwado yana samuwa a birnin Yamai. 'Yan ɗauke-ɗauke, brigadier ba, 'yan ɗauke-ɗauke da ake ƙwacen wayoyi kan hanya da rana tsakiya ya yi sauƙi. Ni dai kwanukan ga ni zo daga daji, ni shigo Niamey, na ga alhamdulillah, muna fatan akwai sauƙi aiki. Gaskiya muna fatan kingin gwamnoni na jihohi su yi koyi da gwamnan Niamey, a ɗauki wannan brigade da hana wannan 'yan shaye-shaye da kingin abubuwa da ake yi wanda na saba tafiya yau da gobe.
Masha Allah.
Sako na biyu shine ga mai girma shugaban ƙasa.
Na'am.
Talaka dai suna nan har yanzu na ɓangaren shari'a a leƙa Talaka yana da lemi na shari'a.
Lamin shari'a.
Lamin shari'a, yanda ka san dai yanzu ka tashi kana jin ƙishirwa ka sha ruwa. Muna fatan a ƙara leƙa da su da ministan shari'a.
Cikin karkara.
Kamar magana karkara, birni da ƙauye akwai leminta. Muna roƙo a diba a gani wacce hanya za a bi. Kuma magana cikin da Alhaji ya yi ɗan Maraɗi, cikin gidaje na kaso ko nan na Niamey ya cika ya baki. Yanda ake inspection na kowace ma'aikata, a yi inspection a gidajen kaso, a bincika a ga mutanen da suke zaman banza, tana yiwuwa sun yi masu laihin yawa.
Na gode. Kai sai gwanda maman dan maka minti gaba To.
ɗaya. Ko su wanda ka bani ya isa. Babban kira da ke gare ni, mu gode ma Allah.
Abin godiya.
Muna cikin godiya.
Abin godiya.
Kiran da nake yi, Mu duka muna ikirarin 'yan Nijar muke.
Abin godiya.
Mu duka muna bugun gaba muna son Nijar. Allah shi kaɗai ne ya san gaskiyar kowa da kowa. Muna kira sarakanmu, malamanmu da mu 'yan ƙasa da na ciki da na waje.
Insha Allah.
Mutane a dage.
A ci gaba da alƙunut.
A ci gaba. Bambanciya abin da muke buƙata, yin gaskiya ga kowa ga kowa. Allah mun roƙe ka, duk waɗanda ke da baƙar aniya da mugun ne, Allah ka kai musu.
In baƙi in fari.
Gaskiya.
Mai sha ma ko
kowaye ga kowaye. Allah ya mu bambanci kuma Allah ya tsare mu ya kare mu.
Masu kallonmu da sauraronmu, Zauren Fira a nan ne ya kawo jiki a cikin wannan kafa ta gidan rediyo da talabijin na duniya. Ɗazu cikin wata fira Alhaji ya kawo, kowa ya kawo zancen masu wasa da mota. Har yanzu akwai masu yi, amma cikin unguwanni ne périphérie. Jiya a ƙarfe 2 na dare a can unguwar Basora wajen Château Kware, wani mai Mercedes ya hana ma kowa kwana. Ni nake gaya maka, a ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 ba wanda ya barci a wannan unguwar. Yadda ya wasa da mota, yadda yake mata wani ihu, take pam pam pam, take fit fit fit, wannan abin. To ni kaga ba kowa ba ne, balle in kira in ce da Allah ya zo a taimaka. To ni ce dai Allah sa jami'ai ina suke wannan lungu a wannan lokaci, ban sani ba, ban san da yadda take gana. To don haka irin waɗannan abubuwa ya kamata a tsawata su. Cikin dare yana iya kubce je faɗa gidan wani, mutane na barci, saboda mota ta fi ƙarfin haka nan. A madadin Abdullahi Hakim na ina maka fatan alheri da ƙoƙari, sai Idrisa Muhammad sarkin aiki, tare da shi kansa Abdulnasir Saidu, muna maka godiya. Alhaji Yakuba Dan Maradi, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Dauda Tankama, mun gode maka. Amma abin da nake so kan mu kankare, in muka tattare waje mu bi ma'ajin kuɗi, wallahi kaza ta bi mai dane don ta sha daɗin duniya. Ma'assalam.
Sunan na ba ya da suna,